Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da kan duba manyan batutuwa da suke faruwa ko suka faru ko ma waɗanda ake hasashen za su faru a nan gaba. To kuma za ku kasance kamar kullum da ni Umar M. Gombe, wanda na saba gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi harkar addini. Wani lokaci mukan duba siyasa, tattalin arziki da tsaro, wani lokaci kuma mukan tsunduma akan sha'anin addini. Za mu dubi sirrin da ke cikin wato aure, sallah da kuma sauran ibadu ga musulmi. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i mun gayyaci ɗan siyasa ne kuma ɗalibin ilimi, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, haka zalika kuma shine shugaban ƙungiyar nan ta ɗaliban Najeriya, wato NANS, National Association of Nigerian Student, wato Comrade Atiku Abubakar Isa. To Comrade, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, barkanmu da assalamu alaikum.
To madalla, wa alaikum salam. Wasu lokuta a baya, in masu kallon mu za su tuna, mun tattauna akan abin da ya shafi addini, amma dai galibi an fi ganin tattaunawar mu da kai ta fuskar siyasa. To yau za mu tsunduma mu kalli aure, sallah da a sallah dai musamman Allah ya ce ma ku nemi taimako a wajensa bisa ga haƙuri kuma da yin sallah. Menene, amma mu fara da sallah ɗin kafin mu je ga maganar aure da kuma sauran ibadoji. Menene hikimar a wajabtawa ma musulmi su yi ibada?
Na. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya halice mu ne ba don komai ba sai dai don mu bauta mishi. Kuma Allah ya kawo mu wannan duniya idan ya jarabce mu ya ga su wayen daga cikin mutane ne suka fi ba yawan aiki ba, kyawawa ayyuka.
Oh, to.
Abin da ya faɗa
bambanci tsakanin yawan aiki da
Abin da Allah ya faɗa kenan cikin Suratul Mulk, sura mai namba 67 ko aya mai namba 2. Allah zai khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ba yawan aiki ba, shi yasa wajen yin aiki ma abin da mutum yake buƙata sosai ya ikhlasi, ya zama kowane aiki da za ka yi dai yanzu kana iya shiyar da kasan na gabaki da a ranar tashi kiyama mutum sai Allah ya wurga mutum cikin wuta.
Subhanallah.
Ko kuwa ya zama cewa da daddare ka tashi ka yi sallah, ka yi duka ibadodin nan, amma da ƙarshe dai mutum sai Allah ya jefa shi cikin wuta. Amma Allah baya zalunci. Abin da me yake sawa ne idan mutum ya yi ba don Allah ba. Kuma yadda mutane suke, wasu za su in sun tashi yin abu, wasu dan neman suna, wasu kuma dan a girmama su, wasu kuma dan a yabe su. Ya danganta duka wannan mutum bai samu lada sai dai in kayi dan Allah ne.
Gaskiya ne.
Shi kuma aiki in kana yi dan Allah zai zama ko ana zagin ka ko ana yaba ka duk ne.
In dai za ka yi don Allah.
Dan Allah. To kamar abin da yake faruwa a Kano yanzu ɗin nan da ake ta shishe kushe ɗin nan na Sheikh Lawal Triumph hafizahullah, maganganun da ya faɗa, kasan abin da yake kawo irin wannan, mutane da yawa ba su damu da neman ilimi ba, kuma da yawa kuma wasu akwai ilimin amma Allah bai shiryar da su ba. Akwai wanda wannan kalma ma a muna ga wajen shi Malam Lawal Triumph da manaji ne mai yake magana shi ilimi daban, shiriya kuma daban. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bi khairi yufaqihu fi din.
Wanda Allah ke nufinsa da
alkhairi ya samu nasarar duniya da lahira, sai Fahimtar da shi addini, fahimta daban ba sani ba.
sai ya sanar da shi. Oh, ba Oh, ba sani.
Kana iya Akwai malamai da yawa zaka ga sun tara ilimi, kai kar kanka idan sun yi wani abu wanda ba daidai ba, ba za ka iya cewa wayannan jahilai ba ne.
Gaskiya ne.
Karatun kan akwai, amma aikin shi da na jahili ba bambanci. So fahimta addini, wasu sun tara karatu Abubuwan da ba su da amfani. To amma ba su fahimci addinin ba.
Amma da ka bijiro da wannan maganar Kano, tunda yanzu ma rigimar kenan da ake tsaka da ita, an tura takardun korafi duka ɓangarorin guda biyu, 'yan Tijjaniya sun kai takarda, su ma 'yan Izala sun kai, kuma gwamnatin Kano ta karɓa. Yanzu ana shirin a duba, an yi kwamiti wanda zai bincika wannan al'amari. Kai ya ka kalli kalaman nasa?
Eh, maganganun da ya yi, ni na ta bibiya maganganun da nake ji a wajen shi, ban ga wani magana wanda za a tayar da jijiya ba ma.
Jijiyar wuya.
Iyaka dai na saurare babban malami Sheikh Rijiyar Lemu hafizahullah, yake cewa zai iya, in aka bashi ko minti 10 ne, shi Sheikh Lawal zai iya buɗe inda ya karanta. To kuma tunda shi wannan babban malami ya ce magana nan da Malam Lawal Triumph ya yi ɗin nan, su ma akanta suke, sai na ce ni ma akanta nake, tunda duk inda wayannan suke Eh mana.
Kai ma akanta To amma yadda masu takardan ƙorafi suka rubuta, sun nuna cewa daidai ne kalaman Malam Lawal Abubakar Triumph da na Sheikh Abdul Jabbar wanda aka yi masa wancan har aka ɗaure shi ma. To yanzu kila wannan ya fi gata ne, shi ya sa shi ba a bai fuskanci wannan ba.
A in dai wannan ne, kagan wanda suka yi wannan magana ba su da gaskiya ko kaɗan. In ana magana gata, wanda aka ɗore ya fi wannan gata. Wannan fa kafi mai girma gwamnan Kano Abba ya zama gwamna sun samu matsala da shi. Ba sai wannan Abba ya amfani da mulki. Shi yasa inda nake jinjina gwamnan Kano kenan. Kaga bai amfani da shi ya samu matsala da shi. Ga ya samu wata kafa yanzu wanda yake zai daure shi ne ma yasa a kama shi ma, tunda har akwai wasu ma da suke cewa ya yi magana wanda bai dace ba. To sai ya amfani da wannan, ba dan da gaske ya yi laifi ba fa. Dama ya hushe haushinsa.
Sai don ya hushe
Amma wannan shine yanda ake samu shugaban da yake ya san abin da yake kenan. Gaskiya muna jinjina masa, musamman domin wanda ba su sani ba su ne duk wanda kaga ya ce gwamna din banza waye bai isa ba, to wannan bai san mai matsayin gwamna ba. Gwamnan kan ya isa. Ko mu da muke caccakan su, ai shirya muka yi dan a kai mu kurkuku ne, amma ba dan muna gani ba su isa ba fa.
Na gane, na gane.
Mu san cewa mu muka san
wa an kama kama ba sau ɗaya ba ba.
Eh, to shi yasa dai wannan ne, amma ba wai muna ganin cewa ba su isa ba fa.
Ba, eh.
Ai gwamnan ka ya isa. Bari in ga maka, kowa gwamna kowace jiha zai iya ragargar da kowa, sai dai wani gwamna zai ji tsoro abin da zai biyo baya, amma ba wai ba zai iya ba. In kashe ba zai iya ba, baka san baka san me office din gwamna ba kenan.
Ƙarfin wannan
Mun aiki da gwamna ne kai idan gwamna ya sa ka a gaba, ko mutane gari da yawa fa sai sun ƙyale ka, sai sun rabu da kai, sai domin me? Gwamna yana da alfarma.
Ja musu.
Yana da alfarma, so mutane da yawa kuma suna neman abu a wajen gwamna, sai ka ga ko ƙarya yayi ma za su goya mishi baya.
To ka yaba da matakin gwamnatin Kano da bata yi saurin nuna goyon bayan
A sosai, wannan akwai leadership a Kano. Wannan haka ake so. Wannan in abu ya zo haka, haka ake gane inda ake da manya. Yanzu aka sa kwamiti wanda za su duba, amma su abubuwan da maganan dai, maganan ba dai bane.
Ba ɗaya ba ce.
Ya haba, wannan daban-daban ne ai. Wannan kuwa yana maganganun da ba su dace ba game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a ina ya gani? Wannan kuwa yana magana na ilimi. Shi wancan da aka kai shi ɗin nan, ai na kalli video da an ce ya buɗe, yana ta ya je na ya je can, kamar ni kai ka ce wanda bai taba yin karatu ba ma, ba abin da zai iya. Wannan ma wannan kowa ya gani. Wannan a kira Malam Lawan yanzu zai buɗe littattafai da yawa, dan na san ina saurara karatukan sa, na san cewa wannan ya san abin da yake yi. Akwai magana ne na ilimi. Su jahilai yawanci abin da suke gani kamar girmama manzo Allah sai an sake yin karya dan a girmama shi, ba ka buƙata.
Ya wadatu da
A wanda ba musulmi ba da ya rubuta sunayen manyan mutane da suka shahara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a na ɗaya.
100
To sai kai mai karya tukunan cewa wannan kamar irin karyayin da suke yi, kamar maganar Malam Lawal ɗin ma da ya faɗa da shi, an ce manzo Allah sun ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya taka rairayi ba a ganin sawu kafansa, amma in ya taka dutse, to a wannan ma ko a hankalce ma idan haka ne ya taka dutse, ana gan alama duwatsun da ya taka fa, ba sai har mu ma'ana sai mu samu ba, ai kowa zai ajiye ya shaida wannan inda manzo Allah ya taka kenan.
Kafansa,
Dan tun wancan lokacin da za a preserve Da za a samu.
A sosai. Kuma ya ma ɓoye a cikin dutsen Sauru wanda da har kafansa na nuna Kan dutse, ai da sun ga inda
Wannan Da sun gani ai, mutane da yawa, mutane ba ya rayu da mutane ne a Makka, kamar mutane ne idan saboda ba su san waye manzo Allah ba, kuma yawanci suna so ne a amfani da daraja manzo Allah a daga wasu marasa daraja. Abin da suke yi kenan. Shi yasa sai ka gan cewa ana cewa ashe an kashe manzo Allah matsayin sanan mutum, sai ashe manzo Allah ne mutum, to aljanna ne kashe ke ko mala'ika ne kashe? Aljanna kashe ko mala'ika ne?
Amma ya fi kowa ne aiko.
Daraja ne da Allah ya bashi, manzo ne amma mutum ne. Ta aka Allah ya faɗa cikin suratul Kahf.
Mutum ne, ana basharun mislukum shi ma.
Sura mai namba 18, kusan aya na ƙarshe ne ko second to the last, aka Allah ya faɗa. To mutum ne. To ba wai wannan yanda kake haka kai ba ma sai an kai wajen manzo Allah ba, ko a mu a duniya yanzu ai ba dai muke ba. Wani ya fi wani daraja.
To amma mu kalli usulubin maganarsa din, ba maganar ya faɗi gaskiya ba. Usulubin ya dace haka? Misali, na ga kalaman da Sheikh Alkasim Hotoro ya ce akwai kuskure a ciki, a inda duk sunan Annabi ya gitta, to ba ka kawo dabba kuma ka ce ai tunkiya ma an haife ta da kwalli, ko kuma ana wanda ba musulmi ba ma an haife shi da kaciya.
Sallallahu alaihi wasallam.
So in sunansa ya zo, to kada a kawo wani misali kuma.
A'a, wannan ni fa ba lawyan shi ba ne, amma dai kowane lokaci dai na gan malami ne da yake da gaskiya, da yake son kare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce baka ma kalli abin.
Amma in ya faɗi wannan, zai iya cewa ne wannan abun da kuke so kuna ku amfani da shi wajen girmama manzon Allah, ai wannan ma ba girma ba ne, domin wannan abun ma abu kaza ma an sami wannan dabba ma da ba da manzo Allah yake ba. Wannan abun da ku kuke gani cewa girmamawa ne, abin da yake amfani
Kana ganin an yi wannan titsiye zai samu mafita a cikin kalamansa?
Sosai mana. Wannan bana wanda ya yi karatu da wanda bai yi karatu ba, ba da suke ba. Wanda ya san abin da yake, wanda yake wannan malam lawa fa, su ne masu kare martaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa. Wanda suke ragarga da biɗa su ne masu kare martaba manzo Allah sallallahu. Ba sai kai ƙarya ba, ka buƙata ƙarya ai kafin ka ce mutum ya riga kai ga ƙarshe dai. Kamar yanzu ne, yanzu in ka zo sai kai ƙarya ne kafin a ce gasan Dangote mai kuɗi ne. Ba ka buƙata ai, ba sai ka kare wani ƙarya ba, ya riga ya kai.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To haka ne.
Haka ne. To mu je kan maudu'in mu, saboda wannan ka shigo da misali, na ce yana da kyau mu tattauna saboda shi ne ake ciki yanzu, kuma ana ganin akwai rigingimu da yawa, har ma matasa sun yi zanga-zanga, wasu sun yi barazanar su je su ƙona gidansa da makarantarsa da masallacinsa ma inda yake wannan karatu. To wasu kuma sun magoya bayansa sun ce in an kona, to fa kowane shehi kuma na Kano shi ma za su
Idan an kona gidan shi, ni ma gidan TV nake faɗa maganan ko, idan an kona gidan shi, duk wanda suka kona ɗin da mu ma za mu bi mu kona gidansu, ba sai an je kotu ba, aikin banza.
Kai ba dan Kano ba.
Sai na zama dan Kano ne? Ba malamin addinin musulunci ba ne dan ya faɗi gaskiya? A in taurin kai ne ko yana da wannan ma, in dabbanci ne wannan suke so ya nuna, a ilimi ake magana A shi yasa na jingina a gwamnatin Kano ai.
ai. Ta'addancin kenan.
Ko ina za mu iya mu ma mu fito ai, ba sai dan Kano kawai ba, mu ma za mu gaici mutane sai mu cika Kano. Aikin ya za a ce dan mutum ya faɗi magana gaskiya haka ake yi? Ba shi na aka sa kwamiti ba ya zo ya kare abin da ya faɗa.
Yanzu Sai a jira a ga aikin da kwamiti.
Sai a jira. Ai ba sai wa'annan abin da ya saka gan idan mutum bai da abin faɗi ko dole ya yi fada. Eh, wannan shine kai, amma ba me ana ka zo ka faɗi da wancan lokacin da Abdul Jabbar ya faɗi nashi, ba an bashi dama ba, yana ta kamar ya zama ya dinga yana ta duba kamar an zo za a zare mai rai.
Isasshen lokaci ba an ce wai minti 10, ya ce cikin minti 10 bai iya nuna, bai iya yin wannan.
Shekarun nan da yake kurkuku ba har yanzu me yasa bai ce ba ya kare cewa zai a zo yanzu ya riga ya bincike ba? Da babu bai da abun faɗi ne wannan. A daina irin wannan ta'adanci kar wannan ba san mutanen Kano da wannan ba. Mutanen Kano masu daraja ne. Shi yasa komen nasu yake burge ni. Kar a bar irin wannan mutane da ba su san abin da suke ba su cewa me na kona gidan mutum. In ma laifi yayi, ba sai a kama shi ba, a hukunta shi ba? Ai ba sai an kona gidan shi ba. Na tabbata dai ba mu ba sai ya kai wajen ba, saboda gwamna da ana da gwamna da ya san abin da yake yi.
Gaskiya ne. Bari kafin mu shiga magana aure da abubuwan da ke ciki, galibi yau mutanen ba su ɗauki aure a bakin komai ba. Ana ganin ai sunnan Annabi ne, yi ko ka yi ko kar ka yi, yadda ka yi kuma ka riƙe matar da ma bukukuwan farko da asalin ma neman matan da sauransu. Ina ga akwai kurakurai da yawa in aka duba Yanda muke musamman ma a arewacin Najeriya. Amma bari mu dan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon a yanda wannan shiri yake gudana tare da ɗalibin ilimi, ɗan siyasa mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya, wato Comrade Atiku Abubakar Isa, akan wannan maudu'i na aure, sallah da kuma sauran ibadu a musulunci. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakacin.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da ɗalibin ilimi, ɗan siyasa mai kuma sharhi ga al'amuran yau da kullum, shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya, wato National Association of Nigerian Student, wato NANS, Comrade Atiku Abubakar Isa. Barkamu da dawowa.
Na'am, barkamu ne.
Mu tafi kan maganan auratayya, duk da dai za mu riƙa kawo batun sallah da sauran ibadu din, amma akan wannan, shin in an ce aure sunna ne, mutane ba sa kallon sa a matsayin wajibi da ya kamata su kiyaye abubuwan da ke ciki? Me yasa?
Da farko dai ya kamata mu gane manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan kasuwa, wannan shiwa, wannan abu kaza rukuni ne, farilla ne, sunna ne ko mustahabi, makruh ko haram. Wannan ba lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ibadun nan ba haka ya karantar ba.
To, daga baya ne malamai suka yi categorizing, suka keɓe wasu.
Daga baya ne. Kuma wayannan manyan malamai da suka yi bincike har suka kawo wannan dan dai a fahimci ibadan ne, bayan da mutane suka doka yanzu ba. Muna magana aure, amma bari mu koma sallah. Dalili shine kamar a sallah, lokacin yanda manzo Allah yake sallah sallallahu alaihi wasallam, haka sahabai suke sallah. Ba su a cewa abu kaza mu ba za mu yi ba domin wannan abu sunna ne Ko mustahabi ne.
ko mustahabi.
Bayan da mu din da muke ba.
Duka Suke yi.
Yanda ake sallah haka suke sallah. To wannan aiki babba da malamai suka yi, Allah saka musu da alkhairi, manyan malamai ana da suka yi ɗin nan, tabi'ai, shine kuma mu a baya ɗin nan, maimako ya zama abin da zai taimake mu mu riƙe addini da sosai, sai zama abin da yasa yawancin mutane suka rude. Kuma sai a ce ai in ka gya mutum ga yanda ake sallah, sai ce ai wannan abin sunna ne ko mustahabi ne.
Ba dole sai na yi.
Ba sai ba haka ba ne. Ai duka yi abu yadda manzo Allah yi haka din zaka yi.
Tunda ya ce sallu
kama ra'aytumuni usalli. Kuma irin wannan sallah na manzo Allah shine kadai zaka samu nasara duniya da lahira, shine zaka samu kariya, darajarka, Allah ya daga darajanka. In ba irin nashi ba, ba abin da ka yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa akwai manyan malamai a kasan nan wanda suke sa mutane da yawa suna kuskure. Kafin mu yi magana aure, don wanda zai dan lokaci dan na auren, yawanci abubuwan mutane sun fahimta su iyaka dai bin son ransu ne. A gurguje ma bari magana kamar shin ashe aure ɗin nan Abu ne fa ibada. Dan me ibada ma? Kamar yadda Ibn Taymiyyah faɗa cikin littafin Risalarsa Ubudiyya, duka abin da Allah yake so ya yarda da shi na maganganu da ayyuka a fili, a ɓoye, wannan shine ibada. To aure Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi?
Ya yarda da shi.
Ya yi magana aure a gura kai ba yanda Allah ya magana aure ma akwai ban sha'awa, domin har yanda za a yi a cikin auren ma ya faɗa. Kamar da ya faɗa cikin Suratu Bakara, sura mai namba 2, aya mai namba 223, ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum. Wannan abin da ake cewa da turanci foreplay kenan a cikin aure. Gashi nan Allah ya faɗa yanda za a yi a auren ma, sai da Allah ya faɗa. Idan ya aure ya samu matsala, Allah ya faɗa. Yanda za a yi auren, sai da Allah ya yi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. To yanda mutane suke aure na yanzu ɗin nan, wanda ni nake cewa auren kauyawa, kamar wanda aka yi a Kaduna sati 2 da ya wuce ko sati 1 da ya wuce.
Na ɗan gidan.
Ba na son faɗin suna saboda ba aiki alheri suka yi ba. Aure ne wannan na kauyawa.
Shi wannan da aka yi wanda
a Kaduna, wanda shugaban kasa ya je, shi ne aure na kauyawa wanda ba su san Allah ya musu daraja, sai suka jefar, sai suka yi kamar na arna. Domin ka duba yariyar da aka aura da shi yaron, su 'yan kauye ne. Wani lokaci ma suka fito su yi turancin, wani turancin ma, wannan turancin kowa ina iya yi, ba irin turancin da mu muke yi ba kenan ba. Me kuka yi? Ku kuna da kuɗi, mu taso a gidan da ba kuɗi ma, kuma irin wannan turanci muna iya yi fiye da naku. Yariyar ta fito ta yi wannan irin na kauyawa kenan. Kuma yayin da suka yi, sai na kalli auren su da na Yemi Osinbajo, wanda ba musulmi ba, sai na gan cewa shi nashi ya fi kamanta fiye da nasu na kauyawa ɗin nan. To me kauyen shi ɗin nan? Duk abin da aka yi da ya saba wa karanta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kauyen shi. Duk abin da aka yi da ya daidai da karantar
Menene ya saba? Mu fara daga ɗaurin auren nan. An yi wannan ɗaurin har an yi walima ma manyan
Farko abin da suke gaba Farkon abin da suka yi gabaki da abin da suka yi gabaki da wannan kawai yana iya sa su a wutar jahannama. Gabaki da abin da suka yi wanda ya nuna fili, ba wanda suka yi abu.
Amma za mu dole mu tsince kuma mai kyau
Kuma a ba ni ban ga wani abu mai kyau ba, da na kari TikTok na kalla abubuwan da suka yi ma, har wani lokacin ma yanda yarinya ta fito ma sai na tambaye malami ma, dan akwai hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa game da mata, ya ce il anuhunna fa innahunna mal'unat, ku sine musu dan su sinanu ne. Shine wannan hadisi ma san ba ko sai mu muna buƙata sai mun sine musu ne, dan sai mun tambaye manyan malamin irin su Abdul Razzaq Haifar hafizahullah ɗin nan, su fassara mana abin da manzo Allah yake nufi. In yana nufi sai mun sine musu ne, sai mu sine.
Ko ka kalla ne a kamar yadda mu ma muka kalla?
A'a, Nakan je guri ne da dalilai guda biyu. Ko dai ya zama larura in je saboda a matsayina na dan siyasa, ka sani ba malami ba ne, ban ma kai dalibin ilimi ba, a matsayin na dan siyasa, ko kuwa abu ne karara wanda zan samu aljanna. In dai ba aljanna ba ne, yawanci bana ma zuwa. Kamar yanzu yadda muke da kai, in za ka yi wannan auren ba zan zo ba sam sam.
Ya, amma ya haɗa da taron siyasa ai tunda
Eh, in za ka yi taron siyasan za ka yi, ba masala. Me yasa wayannan sai sun yi sirara tukunna? Abin da muke magana kenan. Ai taron siyasa amma sun ci na dan siyasa. Kamar yanzu da muna zargin irin su Pantami, amma yanzu da ya fito a dan siyasa, wasu abubuwa yanzu ba za mu ce komai ba. Abin da shi zai yi yanzu da za mu kau da kai, idan su Bala Lau sun yi, za mu ƙarfafa harshe, domin su a malamai aka san su. Shi yanzu wanda ya fito fili dan siyasa ne, dan muna ji ma kamar takara zai yi. To kuma tun da dan siyasa ne, Dole a yi masa uzuri.
dole a masa uzuri.
Akwai su abubuwa, tunda mu muna cikin siyasa ɗin nan, ko abubuwan da yake dole sai kai ya tara jama'a ɗin nan da yayi ɗin nan, wannan dan siyasa ɗin nan da yayi da yaron shi ya aure, wannan ne ba matsala ba ne.
Yawwa, to ina matsalar take?
Inda matsalar take, ba wai ina cewa yayi daidai ba fa. Na farko dai, a aure dai wannan abun baya cikin aure ba, musulunci bai san da wannan ba.
Bukukuwan.
Wannan yana ba yanda aka ake aure ba. Kuma dalilin idan za ka yi taro na siyasa kana iya ya ko abin da za ka iya amfani da shi, amma ba irin wannan wajen yin auren yanda aka yi ɗin nan, wannan shi ne samsam ba abu ne da bai dace ba.
Amma ba kan wannan auren aka fara abubuwan da ba su dace ba.
Wannan to shi Tsohon shugaban kasan da yaron shi yayi auren ya albarka, har shugaban kasan ya mutu, kaji an dan shi sun haihu.
Shi Yusuf Buhari kake magana?
To kai dai kasan ni ba na kiran sunan kowa dai yanzu. Da shi auren ya yi albarka.
Ba mu sani ba ko ya haihu ai,
To ai dai ba mu ji ba, har baban shi ya zo na a villa bayan ya yi kusan shekara 2 kafin ya bar villa din. Sun haihu.
Kuma wannan ya shekara 2 da wani.
Sun haihu.
Ba su haihu ba, ya albarka kenan. Ai akwai wani abun da zaka yi da wanda ya yi abu yana da tasiri. Wa ya yi? Su mutane ne fa da ake kallon su suna da magoya baya sosai, kuma ana kallon su mutanen ƙwarai. Inda matsalan take kenan. Akwai wanda idan Kwankwaso ya yi wannan ma ba ka yana ma ba wanda zai zo ya koyi ga Kwankwaso ya ce addini yake koyi da shi, kasan dan siyasa ne zalla.
Haka ne.
Amma wannan irin su wannan da ya aure nan ya fito daga jihar da har shari'a fa aka yi a wannan lokacin, kuma yana cikin cabinet ne wannan lokacin.
Malamai ne, malami ne ma shi ai, shehi ma.
To shi yasa magana da zo ya fito kenan. Shari'a daban, ilimi daban, amma wannan kwata-kwata bai da alaka da musulunci abin da suka yi ɗin nan. Domin bari me aure, ya ake aure? Aure dai an ragagar da shi dai, an bata shi ga baki ɗaya, sai ya zama cewa in za ka yi na musulunci, in dai ba Allah ya baka rufe asiri ba ne, sai a dinga zargin kamar ko dai ko talauci ne yake damun ka.
To.
Eh, shi yasa mu kuma da za su wa'annan za su yi aure irin na musulunci, da za mu dinga yi musu addu'a na alheri, saboda me? Za su sa masu rauni su yi abin da ya kamata, da kuma jahiliyan da suke zama a kan fence haka su shigo cikin musulunci su yi daidai. Aure baya buƙata wannan gaba da. Na farko, duk wani malami da zai zo ya ga maka cewa eh, abu kaza ko ka gaishi mutane ku yi kati ɗin nan, babu malami a duk duniya, babu wanda zai ce ko an yi saɓani cewa eh, abu kaza sunna ne ka yi kati, sai dai ya ce ya halatta, amma bid'a ne. Yawanci malam duk wanda ya yi zan mai bid'a ya san cewa ka yi kati ka gaishi mutane haka da wannan bid'a ne. Iyaka kowane malami sai da shi ya halatta. Kamar da mutum zai ce ya halatta ka ci abinci da cokali, irin wannan nafa.
To, amma ya za ka yi ka gayyaci mutane
Eh, to ai auren ibada ne da yake yana da cikin manyan abubuwa da mutum zai iya samun aljanna da sauƙi.
A cikin auren.
Aure kuma alherai da suke cikin aure ya fiya ga mata ma. Kaman Allah yana so mata su sa shiga aljanna da sauƙi ne. Kai, inda mata su san alherin da yake cikin aure, da mata ya kamata su dinga suna roƙon maza su ce da Allah ka zo ka aure ni. Eh mana, domin ba ibada da mace za ta yi.
Benefit din alkhairan da kake magana?
Na farko zai sa ka kusanci ga Allah. Yanzu ka yi aure, yanzu ka tashi kafin alfijir ya fito ka yi sallah raka biyu, ka tayar da matarka ku yi sallah raka biyu. Wannan zai sa Allah ya da kai, ka samu addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Ya raka biyu wanda yake ka tashi din ma ko minti 15, minti 20 kun gama ku tashi, amma kai kada za ka yi baka samu wannan darajar ba.
Ita ma haka.
Ita ma haka. Bayan wannan ka ciyar da ita, ladan da ba ya fi ka ciyar da almajirai ɗin nan.
An ce ba sadakan ma da ya kai wani.
Shi yasa wanda ce ya fi ka ciyar da almajirai din. Duk ita kuma duk abin da take yi nan cikin lada take samu, musamman ga mata. Ladan ma in ana ce abu ya yi yawa, na mata ma ya yi yawa.
Ta yi girki, ta share gida, ta yi komai.
Da Wannan kusan komai da za a yi cikin aure ɗin nan cikin lada ake. In tana da ciki kuma ladan daban. To irin wannan alheran da yake ciki, da yasa ba za a yi shi daidai ba? Sai ka nemi yanda abubuwan da suke yi nan. Bari mu fada yadda yake abin da ya sa bai da kyau ma.
Yawwa, to don abin da ya sa na ce ma zan tunatar da kai ne, a wannan bikin an ɗaura aure, limamai sun abin nan, kuma an yi walima. Na ga manyan malamai sun je an yi har da su Sheikh Abdullahi Bala Lau.
So Sheikh Bala Lau, Muna roƙo Allah da Allah ya shirya da shi.
Yusuf Sambo.
Duk da kuɗi suke su wajen su suke ai wannan ai mai kuɗi ne su Bala Lau, ai su ba su yi wa masu arziki wa'azi. Duk wani abu in aka ƙyale su Bala Lau, ai addini ma sai nan gaba ma inda su ne za su rayu a cikin addini nan, sai an zo ma cewa su suna ne kawai cewa su Izalatul Biɗa. A asali su suke tabbatar da bidiya yanzu. Ai ba ranar su suka kawo wani bidiya ba, kun kai yaki bidiyan, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo da wannan bidiya ba, wanda suka so su zo su yi taron karatu Qur'ani a yi karanta yadda aka ga dama ba ga Abuja ba a naka ga to irin wannan.
Ba a ce a karanta yadda aka ga dama ba.
To an ce a kira kowa ya zo ya yi a gargajiya, da gargajiya ya zo ya yi nashi. Allah kuma ya ce warattilal Qur'ana tartilan. So maganganun ma da bayan wannan shi me yasa in za ka je guri har kana da matsayi ka je guri irin wannan akwai kusanci.
Sai ka yi miki wa'azi cewa irin wannan abubuwan da suka yi ɗin nan kar su yi.
Ko irin ra'ayin marigayi Dr. Abdulaziz kake da shi? Don
Ba ra'ayi ba ne, wannan mai karatu ne.
Saudiya ya ce har ya dawo bai ga ɗaurin aure ba, ba sa ma gayyatan mutane. Ya ce wa ya gayyace ka ma, in an gayyace ka ɗaurin aure wa ya ce ka je? Irin wannan ra'ayin nasa bai wuce
Shi wannan Allah ya sa yana gidan aljanna.
Amin.
Yana cikin mutanen da nake girmama sosai, da na san cewa su ne mutanen ƙwarai.
Me yasa?
Kuma duk alamu ya nuna har mutuwan shi ma ka gan alama. Ka gani ai aure, tambayan da zai yi maka da masu sauraron mu, manzo Allah ya aure?
Yayi.
A ta ce abun ba ai ka ba da amsa ga baki da kenan ma. Ya ina da yaya mata?
Kwarai kuwa.
Ya aurar da su ko ya bar duniya kafin suka yi aure?
Aurar da su.
To ina rigiman kuma da ya tashi yin aure, ka kawo ni inda aka ce sai da ya nemo Abubakar, Usman, su ne manya bayin Allah, da ya ce su zo a yi ɗaurin auren. Ko da shi ya tashi yin aure ya aka yi? To ana ka samu matsala aure ɗin nan yadda suka lalata shi, shi yasa yawanci tarbiyya ta lallace kusan gabaki da.
Amma in ka gayyaci mutanen suka zo ɗaurin auren, me laifi a ciki?
Gaita su zo su yi me? Me za su zo su yi?
Shaida. Ai, akwai sharaɗi na
Shaida Shaidan a duniya a lokacin da ake buƙata wannan ba a yi ba. Lokacin manzo Allah ba su kai mu yawa yanzu ba, ba su kai mu yawa ba. A yanzu ɗin nan ko a nan gidan in an tashi ɗaura aure yanzu ba ma buƙata mu gaici kowa ba, akwai mutane ba?
Kawai sun isa.
Sun isa mana. Ai aure abu ne ibada. To in mun gama
Amma na ga wani salo, kar mu tsallake shi yanzu, da ana wani yayi sosai da ma mutum ya je tambaya sai kawai a ɗaura aure ba tare da taron mutane ba, sai kawai a shafa mutum 10, 20, shikenan ana yin haka.
Ba ya ce masu ya kai 10. Ai idan uba ya isa a gida ya zama na ƙwarai, idan wani yana so ya auri yariyarka, in ka gama bincike ya zo falo ya zo haka, sai a ɗaura aure. Ma sai a wannan ba, ai sai a wannan ba.
Shi da abokansa biyu ko
Ko shi kadai ya zo sai a ɗaura auren, sai an fita waje sai a ce to ku shaidawa ne na aurar da yarinya ta kaza, ba shi kenan?
Kawai Shikenan.
Ibada ne fa. To kai yanzu ba muna sallah da kai ba bayan mun gama program?
Eh.
Muna zuwa mu gaici mutane ne cewa za mu yi sallah? A me ibada ga sharadi yadda ake yi wannan daga inda mutane suke lalata.
Amma ana kiran sallah ai.
Eh.
Ana yin kiran sallah.
In an kira sallah da mutane su taho su zai su sallan ko? Aha. To a ina ne kuma wannan an karantar da mu har yadda za a kira sallah? To waye karantar da ya za a gaishi mutane? Ka gaya mu yadda manzo Allah ya karanta cewa a gaishi mutane. Me wanda yake Abuja sai ya zo Kano kafin a ɗaura aure? Wannan duk wanda zaka tambaya a duniya, kowane malami, iya abin da zai faɗa shi ya halatta, ba wanda zai ce sunna ne cewa ka kira mutum daga Abuja ya zo Kano dan ɗaurin aure. Ai da ba dan siyasar da nake ciki ba, ba wanda zai gaishe ni. Ko da babana yana da rai zai aure, ba zan je ba, ba zan je ba, sai dai in ne zan bayar. Da na san ban ni ba ladan to iya duk karatun da tambayoyin da nake da ban san ladan da za a samu ba.
Ko kai zaka bayar ko kai zaka karɓa duka wannan zai iya.
Idan ni zan bayar, ina iya zuwa.
Ko kai zaka karɓa.
Ko ni zan karɓa. Amma ba wanda ba, to me zan ka je ka yi me? Ai wannan abun da suke yi ɗin nan shi yasa suke ragargar da tarbiyya ga baki da. Saboda wannan ka gan bala'in da yake cikin wannan. Idan masoya biyu ya kamata su yi aure, sai a dinga jinkirtawa domin ana jira lokacin da wani zai samu lokaci ya zo. Eh, sai a cikin wannan harbar na ta shiga. A sai wannan abin da kai aka san da suka yi dina, aka san suna ta plan a dogon lokaci.
Haka ne.
Me waye gaya maka wannan? Waye ce kai wannan?
Ku da za ku yi zaman dindindin.
Zama dindindin. Kuma akwai abin da akwai wani kalma da Bature yake amfani da shi, validation. Idan yawanci mutum in bai isa ba, sai ya zama yana neman validation a wajen mutane. Wannan abin da suke nuna shi suna da farin ciki, duk ƙarya banza ne, ba su cikin farin ciki. Ai wanda yake farin ciki a gidan shi ba sai ya tallata ba. Ai duk kaga mutane ma'aurata sun zo, sai sun zo yana ta wasa da ƙarya ne, ba su a cikin farin ciki.
To.
Eh, wanda suke farin ciki ba sai kun tallata, sai kun zo kuna ta wannan ai kaza kaza wannan ba, duk ba su san jin daɗi ba, ba su san jin daɗi ba.
To ya ake ya kamata?
Shi yasa Saboda ba su san, ba su jin daɗi, shi yasa suke zuwa waje su yi camouflage irin wannan abun.
Amma a cikin gida
A cikin gida fada su fada suke. Duk wanda ya irin wannan aure, in ba tuba suka yi ba, ba za su samu kwanciyar hankali ba. Ba shi da ya kawo maka wannan yaro da ya yi nashi ba, har jiragen sama suna ta zuwa Kano ba. Na ce albarka aure an samu. Su wannan man ba tuba suka yi ba, ba za su samu albarka ba, kuma ba za su samu kwanciyar hankali ba. Domin kwanciyar hankali yana wajen bin Allah ne da manzansa, ba a kuɗi ba ne, kuma ba yawan motoci ba ne. Ok, shugaban kasa ya zo, sai me? To sai me? A ci yasa da shi haulin na kauyawa.
Abin alfahari ne ai.
Abun alfahari, abun da yake abun alfahari a cikin aure, abun farin ciki a cikin aure, na farko a samu zaman lafiya, ba mutanen da suka zo ba.
A ce ka bai gayyaci mutum na ɗaya a Najeriya ya zo.
Irin wannan auren ma yanzu inda ba da su dinga rufa rufa ba, sai ka ji bayan shekara 2 an rabu. Ni nake gaya maka, saboda me? Nuna Allah, ka gaya Allah, ka fito fili ka nuna shi Allah baka isa ba. Ka san kwa kai ka san Allah ya isa ai. Kuma kuskuren da mutane suke yi kuma, suna ganin cewa idan mutum ya yi laifi ko kuwa yana irin abin da ya ga dama ɗin nan, ko Allah zai nuna mishi wannan lokacin. A ba haka ba ne. Kamar ka karanta Suratul Qamar, sura mai namba 54, aya mai namba a wajen 47, Allah ya ce: "Bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar." Ai shi sakamako, appointment na abin da mutum ya yi, Allah ya bar ne sai ran tashi kiyama. Irin wannan magana ya Allah ya yi wannan magana a cikin Suratul Kahf, sura mai namba 18, aya mai namba 58. Ya maimaita irin wannan magana a cikin Suratul Fatir, sura mai namba 35, aya mai namba 45. Allah yakan jinkirta bayinsa ne. Ai a Suratul Kahf Allah ya ce: "Wa rabbukal ghafuru zu rahma law yu'akhidhum bima kasabu la ajjala lahum al'azab." Allah yakan jinkirta bayinsa ne sai wannan ranan. Iyaka dai akwai togashiya, akwai wasu abubuwa da za ka yi daga shiki wanda Allah zai wulaƙanta mutum da wuri tun a duniya, kamar saba iyaye. Amma yanzu ka ga dama ka dinga kashe kowa a da wannan, sai a ce an kashe wasu, zai dinga gan cewa mutum dan yana ta fasikanci ai da Allah ya ƙyale shi. A'a, yawanci yakan rabu da irin wannan, musamman wanda baya so ma, ba zai ma jarabce su da wannan abu ba dan su ci gaba da wannan. Ya kama su sosai. Ina abin da Allah yake musu kenan ai. Shi yasa za su yi shakiyanci, su nuna Allah ba kai sa ba. Gashi nan mun yi ka shekar mu yi, mun yi, mun tara maza da mata, matan sun yi sirara, mun yi din, an kirawo Rara ya yi abin da ya yake so ya yi. To shi Rara ba ga da Allah ya buɗa mishi ba. Mutanen nawa ne suke Kano da suke Kur'ani suke karantawa da safe da rana da yamma, da har Yunwa suke ji ma yanzu da muke magana yunwa suke ji.
Ba su samu.
Shi Allah da ya yi wannan, baka san cewa akwai bala'i a gaba ba ga wanda suke abin da suka ga dama ba. Kur'ani fa suke karantawa, amma yanzu da muke magana suna jin yunwa. So Allah yana ƙyale bayinsa ne.
Amma idan wannan salon za mu ɗauka, sai mu ce ai ba auren 'yan siyasa ne kaɗai ke da matsala ba, kusan kowane aure wannan maganganun da kake sun shafe shi.
Eh, abin da ya sa mana na gan cewa wannan nasu ɗin nan na kauyawa ne, kuma su 'yan kauye ne ko, domin su sun fito daga inda yake suna da al'adu wanda suke da kyau da suka yi kama da musulunci.
Na arewa kenan.
Eh, kamar jiha inda na fito yanzu, idan iri na iri wannan za shi to dama mu yawanci haka muka tashi suka gani. Sai daga baya ne da muka tashi yin aure da muka ki wannan, sai ana ganin mu kai har a gidanmu ma mutumin ana kallon mu wannan mutumin banza ne wannan ma da kiyin wannan. Dan mu sai an yi rawa da matan da mijin ana wannan da muka ki rawan kuma sai ya zama namu ne ya yi albarka ma. Sai yawanci ma duk wani taimako da kaga ana bayarwa ba mu samu ba yawanci. Saboda me? Duk abin da in ka ce ai ga yanda manzo Allah ya faɗa, sai a kira maka suna wani malami. To tabbas wannan malami ya fi ka karatu, ya fi ka shahara, amma in ka duba aiki shi ba shirya a ciki.
An ce shi wannan ango ya samu kyautan motoci sun kusa 100 ko ma sun fi 100 a yanda aka ba da labari, kyaututtuka daban-daban.
Eh, samu kyaututtukan da kuɗin da suka kashe irin wannan karan kanshi ma yana iya sa Allah ya cire albarka a cikin auren. Domin da ya samu yanzu ai tarawa zai yi, ko ya doka ne ya kai Zamfaran da ake kashe mutane, ke yanka mutane. Ai abin da zaka duba ma, ai shi wanda ya gaishe shugaban kasan ai ya kai akwai kusanci kenan.
Eh, ƙwarai.
To me yasa bai amfani da wannan kusanci ba, mutane da ake yanka a Zamfara ya ce a dan a samu sauƙi ba?
Ai, to ai ana yi.
Ai ba samu sauƙi a Zamfara ba. Yankin shi da ya isa ya kai mutanen nan su je Zamfara, da yawa da Zamfara zai ba za su je ba.
Ko shi shugaban kasa ba zai ba shi ya kira chief of yana da sojoji na sama da na kasa da rana ba. Inda ka san cewa inda shugaban kasa ne, ko aljanu masu tsoron shugaban kasa irin na Najeriya zai je, amma ko shi ma shugaban kasa da kyar ne zai je. Me yasa bai je yayi a Zamfara ba? Me yasa wayannan inda wannan ba burgewa ba ne? Ai wanda suka yi kyautan ai ba dan Allah suke yi ba, ai sun san cewa su ma za su samu. Ai abu ne dai ka bani ne, ni ma zan baka. Ba ga mutane suna aure ba wanda suke buƙatar mota guda ɗaya ba, me yasa ba ba su ba? Ai ba aikin Allah suka yi ba. Dukkan abubuwan da suka yi ɗin nan ba wani abun da yake zai ce wai abu iyaka dai. Abin da ya samu muke fitowa mu yi wannan magana, akwai mutanen da muka gan shi cewa jahilai ne, su ba su san meye ba, ba su sai su doka wani yanzu wannan abun zai burge shi. Ni kuwa ina gani wannan yan kauye ni dan kauyen shi bai taba burge ni ba.
Amma an ce fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, mutum Allah ya hore masa kuɗi zai yi daidai kuma iya ƙarfin kuɗin nasa.
Ok, in Allah ya hora maka kuɗi saka take karantawa na manzo Allah.
A wani misali ne
Ok, shine a to me misali yanzu? Ai ba wannan duk ba misali ba ne wanda ya dangace abin da muke magana, domin wannan aure yanda ake aure, aure baya buƙata wannan, kuma yana sa yawanci talakawa da kuma jahilai su yi ƙoƙari su yi
ko su irin wannan ko kuma su gagara auren
su kin aure saboda su suna ganin wannan kamar burgewa ne. Shi yasa muke fitowa mu yi
An mai da auren yayi tsada ma, wani yana son auren ba.
To shi wannan ba ya tara kuɗin ba ne kafi yayi, dama akwai kuɗin, kuma abin da ya kashe yanzu ba sai ya koma ɗaki.
To lokaci yana hararan mu, amma cikin minti 2 bari in baka dama mu karkare shirin baki ɗaya.
Gaba ki da? Ai ba ni yanzu ma na lokaci muka fara ma ai.
Lokaci ya kalle mu cikin minti 2.
Eh, to abin da aka yi dai muna kiran su su yi gaggawa su tuba zuwa ga Allah.
Shi wannan auren Kaduna ko wancan na dan shugaban kasa?
Wannan aure Da dan shugaban kasan da wannan na Kaduna su gaggawa su tuba wa Allah domin Allah ya sa wa auren albarka. Wannan abubuwan da suke yi na burgewa ɗin nan ba al'adunmu na arewa ba ne, kuma bai yi kama da musulunci ba. Wannan bukukuwan da ake yi ɗin nan ba irin wannan da ake yi ɗin nan a tara a kawo makida a yi yana ɗin nan, musamman ga wanda ake alaka ana ganin cewa malami ne, bai dace ba kwata-kwata. Kuma su daina irin wannan aure, ba za a samu albarka ba a cikin irin wannan auren. A ƙarshe dai dama abin da ya so mu tattauna musamman ma ɓangaren sallah, kaga gashi lokaci yayi ma ko kaɗan ba mu taba ba, amma abin da zan fada shine dalili irin wannan abubuwa ana yi, mutane na yin shuru, sai ya zama cewa sai wanda suke tasowa su doka ai haka ne ake yi tun lokacin manzan Allah. Shi yasa idan ka tashi yin sallah, idan kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan yayi
Lokacin da ya ɗan harare musu.
Kuma zai samu minti 2 ne.
Eh, a ba zai kai ba, zai kai ba. Da zan so mu sake zuwa da mu kalli ranar 'yancin kai wanda jibi ne Laraba, da kuma abubuwan da za su biyo baya, sai mu haɗa da waɗannan ɗin duka
To sai mu fara daga nan inda za mu saya yanzu nan.
Yawa, insha Allah.
To insha Allah haka za mu yi kenan.
Thank you very much.
Madalla.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba mu.
Madalla, sannu, sannu.
Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a cikin shirin saboda kurewar lokaci. A madadin bakon namu Comrade Abubakar Atiku Abubakar Isa da kuma Mr. Suleiman da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Aisha da kuma Jackson suka sada ni da ku. A madadin Ruben Okala, shugaban wannan kafa ta Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.